Allah, alhamdulillah. Bismillah.
To, arama an ce kwana haka. To, ga arama kana kwana yanzu wani shi. Allah ya ba mu lafiya.
Yayi nake da yawa. Su ciki mana.
To.
Ko ga tsirara haka.
Saboda hikima. To, shi ma abin wato karatu ne ake gun. Alhamdulillah.
Alramma kai masa ciki.
Su yan jarida ba su son a bayyana da
Yawwa.
Ciki kamar ya haka.
To, alhamdulillah. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, a wannan rana ta Litinin 19 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Taha. A yau insha Allahu za mu tashi akan aya ta 52 ne ko? 52 ko da uku? 52. Za mu tashi kan aya ta 52 insha Allah, zuwa inda Allah subhanahu wataala ya kaddara za mu kai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya haskaka al'amuran. Na'am. Subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce allazi ja'ala lakum
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى. كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba yana gaya mana abin da yake faruwa tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Shi Fir'auna yanzu ya jeho wa Annabi Musa tambaya. Da yawa Annabi Musa alaihi salam tambaya, yana gaya masa fama balu qurunil ula, qala ilmuha inda rabbi fi kitabin. To wannan magana da ya gaya masa, to shine sai Annabi Musa ya ci gaba yana gaya masa ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadillu rabbi wala yansa. Sai ce huwa allazi ja'ala lakumul arda mahada. A wannan duk magana ce ta Annabi Musa. Yace ubangijin nan fanawa shine wanda ya shimfiɗa ƙasa mahada, shimfiɗaɗɗa, iyakan kallon ka haka za ka kalla. Wato ita wannan ƙasan a haka Allah ya yi ta kuma ta daɗe. Yanzu kuwa kwanakin nan ba da daɗe ba ka gano wata hanya, hanya ce ta ƙasa daga garin Katsina har Kano, saboda security na wancan lokacin. An yi hanyar ƙasa da jakuna da dawaki da raƙuma ciki ake bi tun daga Katsina har garin Kano. Kaga wannan yana nuna maka ikon Ubangiji. To Ubangijin nan shine ya shimfiɗa wannan ƙasa iyakar ganinka. Ita ƙasan nan tana da alwanun mukhtalif, laununnuka mabambanta. In kai tafiya, kai tafiya, kai tafiya, sai ka fita inda babu ƙasan, sai koma ruwa ne.
Sarki Zulƙarnaini al-Iskandaril Makaduni, lokacin da Ubangiji ya damƙa masa sarautar duniya, domin ita duniya Allah ya alƙawarin mutum shida za su mulke ta, uku musulmai, uku kuma kafirai. Uku musulmai, na farkonsu shine Annabi Suleiman dan Dauda, na biyu shine Sarki Zulƙarnain al-Iskandaril Makaduni, na uku shine Imamul Mahadi. Waɗannan duk musulmai ne. Yanzu biyu sun yi saura guda. Haka nan kuma kafirai guda uku, akwai Sarki Namaruzu, sa'annan akwai Daƙayanus, sa'annan sai Dujjal. Waɗannan su masu uku ɓangaren kafirai duk za su mallaki duniya gaba ɗayanta. Sarki Zulƙarnaini sai ya shawara da mutanen fada cewa Ubangiji zai bani mulkin duniya, don haka ya kamata in zagaye duniya in san inda nake mulki. Wannan kuma haka ake so ga duk mai mulki, ya zama yana da labarin mutanensa da halin da suke rayuwa a ciki, in suna farin ciki, in suna bakin ciki, ya zamo shi mai kula da wannan anguwan yana sane da duk halin da al'umma take ciki. Sarki Zulƙarnaini sai hau tafiya, shine ya kewaye duniya gaba ɗaya cikin shekara 18. To amma in mun kalli wannan tafiya, al'amari ne daga Ubangiji shi kaɗai, domin a tafiyan kowa akwai cikin tafiyan. In ba ku mance ba, cikin tafsirinmu na Suratul Kahfi mun faɗi ya tadda wasu mutane. Waɗannan mutanen da Sarki Zulƙarnaini ya haɗu da su, sai suka kai mai wani irin ƙorafi, suka ce akwai wata halitta, ‘'yan Adamu ne, amma suna fitowa daga inda suke suna cutar da mu. Waɗannan ‘'yan Adamu ɗin suna cutar da mu. Sai ce musu, suka ce ka taimake mu ka shiga tsakaninmu da su. Sai ce musu abinda Allah ya bani na ƙarfi ku bai baku ba, don haka zan muku taimako. Shine ya musu sadda Yajuja wa Majuju, wannan katangan da ya gina. Bayan ya gina katangan, ya tsare tsakanin ɗan adam da wannan halittan. Da ya kammala ginin, gini ne mai abin mamaki cikinsa. Suka ce ya Zulƙarnaini.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Barakallahu fi. Waɗannan halittu da suka yi ƙara, ma'ana mutane ne da Yajuju wa Majuju suke shigowa. Mun yi bayanin cewa su Yajuju wa Majuju ƙabila ce guda biyu, ma'ana wa da ƙani ne. Shi wan shine Yajuju, shi kuma ƙanin shine Majuju. Waɗannan 'ya'yan Annabi Adamu ne alaihi salam. Bayan ruwan tufana, Annabi Nuhin alaihi salam ya tsira da 'ya'yansa guda uku, da Samu da Hamu da Yafisu. To su Yajuju wa Majuju suna cikin zuriyan Yafisu ne, suna da tsananin yawa. Allah ya musu tsawon rai. Duk ɗaya daga cikin Yajuju wa Majuju bai mutuwa sai Allah ya nuna masa tsakanin ɗa da jika mutum 40,000.
Allahu akbar.
Kuma abin mamaki, duk wanda ya mutu ba a kabari ake sashi ba, suke canye shi ya su. Kuma mutane ne, ba aljanu ba ne.
Subhanallah.
To wannan koke da suka yi, sai ya ce musu abinda Allah ya ban na ƙarfi ku bai baku ba, ku taimako mun da baƙin ƙarfe da jan ƙarfe, zan muku katanga tsakaninku da su. Sai ya zamo a nan ɓangaren akwai dutse mai tsawo, nan ma haka, gefen wancan dutse teku ce, nan ma kuma akwai teku, nan kuma sai ya zamo hanya ne ziri wanda suke yankawa suna shigowa wajen 'yan adam kuma suna fita. Sarki Zulƙarnaini sai ya gina musu wannan katangan da baƙin ƙarfe da jan ƙarfe, sai a narka ana ɗebowa ana zubawa. Wato katangan tana da abin mamaki, saboda foundation ɗin kawai daga ƙasa da aka tona haka kamu 6 tsawon gini, haka kaurin ginin ma kamu 6, tsawonsa a sama kamu 40. Katanga ce mai ƙarfi. To tambayan da zai fara zo maka, shin masu jiki ne irin mu suka yi wannan aikin ko wata na'ura ce? Domin shi narka ƙarfen da ɗiban ruwan ƙarfen ana zubawa, ka san ba aikin jiki ba ne. Jikin ɗan adam ba zai ima wannan aikin. Don haka cikin tafiyan nasa kusan kowace irin halitta akwai a ciki. Don haka ya yi musu wannan aiki. Bayan ya musu aiki, sai suka ɗauko ɗan tukwici suka ce za su bashi. Sai ce musu inna haza min amal rabbi.
قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Barakallahu fi. Da suka ɗauko za su bashi ɗan wani abu na goro, sai ya ce musu haza rahmatun min rabbi. Ya ce ba ni ne aikin ba, aiki ne na Allah. Fa iza jaa wa'adu rabbi ja'alahu dakka. Lokacin da Allah ya ɗiba ma wannan ginin, da lokacin yayi shi ginin da kansa zai ruguje ya faɗi. Wa kana wa'adu rabbi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Kaga wannan duk masu mulkin mu ya kamata su kalli wannan mulkin. In mai mulki ya zo yanzu, da ba dan da muka hau ba da za ku samu tituna a garin nan? A'a malam, tituna ba aikin ka ba ne, aikin Allah ne. Ba dan da mu ba da za ku samu kaza? A'a, ba ku ba ne wallahi, aikin Allah ne. Da kun mayar ma Allah da kun ga ci gaba duniya da kiyama. Amma duran da ka nuna kai kai, sai Allah ya barka da dubaranka. Kaga mutum ya ɗaukaka ya ɗaukaka, zai ga duniya kuma ta ajiye shi gaba ɗaya, an kuma ba a komi da shi. Saboda ni? Saboda ya shiga rigan Ubangiji. Gani yake aikin da Allah ne yake, in yazo sai nuna muku ai shi yayi. Akwai tawadu a nan ko babu? Ba tawadu. Kamata ya ka nuna wallahi ba aiki na ba ne, aikin Allah ne. Kai ka taimake mu, a Allah ne ya taimake mu. In an yi haka sai a zauna lafiya. To amma lokacin da mai mulki zai zo buɗe ka ce ranka ba kai fa kai aikin nan ba, aikin Allah ne. A to ba ku gode ba kenan, ba ku bukatan ci gaba. Zai gaya maka haka, alhali man cewa ne aiki ne na Ubangiji. Sai ce fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. To bayan ya gama wannan katangan sai ya wuce shi sarki Zulkarnain, sai ya kai wani dutse da ake cewa Jabal Qaf. Sai ya taka dutsen, sai ce kai dutse, kai ne wani dutse? Ya ce ni ne Jabal Qaf, dutsen Qaf. Sai ce ba ni labarin mulkin Ubangiji. Sai aka ji dutse yana shesheka yana kuka. Ya ce mulkin Ubangiji yana da girma. Ya ce a ƙarƙashi na anan akwai ƙorama ta raɓa, ƙorama ta raɓa. Akwai mala'iku da Ubangiji yake turowa duk safiya suna ɗiban wannan ƙanƙara suna watsa ma rana don zafin ta ya huce. Ba don haka ba da duk abin da rana ta fi kansa ya zama toka ya ƙone ke. Ta ce dutse ya ce masarki Zulkarnaini, duk wani gari da ka sani a duniya to akwai sayan garin anan. Idan Ubangiji yana nufin a yi girgizan ƙasa, sai a umarci mala'ika Jibril sai ya riƙe sayan garin, da ya girgiza sai a ce maka an yi girgizan ƙasa wuri kaza. Yanzu abin da zai baka tsoro, ku ba kuwa girgizan ƙasan da aka yi kwanan a ƙasar Turkiya, sai da aka rasa rai sama da mutum 40,000. Amma kuna da labarin da fara girgizan ƙasan da ƙare ta gaba ɗaya ƙasa da minti 2 aka yi. Ƙasa da minti nawa? Minti 2. Wanda yake nuna maka lokacin da duniya lokacin ta yi. To in lokacin ya kawai da aka ji mu waqa'atil waqi'a.
Subhanallah.
Ita Allah ke cewa idza shamsun kuwirat.
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا البحار فجرت.
Barakallahu fi. Allah ya ce idza shamsun kuwirat, lokacin da rana ta rasa haskenta gaba ɗaya ta dunkule ta koma gawayi. Wa idan nujumu kadar, tauraru suka rikice. Wa idal biharu fujjira, lokacin da koguna gaba ɗaya fujjira suka yi tozo, sai suka haɗiye ƙasa gaba ɗaya, sai duniya ta koma ruwa ne baki ɗaya. Ahun aliman nafsu.
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Barakallahu fi. Allah ya ce a lokacin kowane mere zai gane halin da yake ciki, abin da ya aikata ko abin da yake shirin a bashi na sa kai. Ma'ana akwai aiki a gabanmu mai yawa. To shi sarki Zulkarnain sai bayan ya wuce Jabalu Qaf sai shiga wata duniya mai ban mamaki da al'ajabi. Da ya shiga duniyan sai isko wasu mutane. Alƙarya ce guda amma ba cikin wannan duniyan take ba. Alƙaryan tana da gambu na ƙyaure guda 313.
Subhanallah.
Kowane gambu ɗaya tsayinsa tafiyan wata guda ne. Amma a cikin wannan alƙaryan babu filin da ɗan adam zai iya zauna face akwai halittun Allah masu bauta ma Allah.
Allah akbar.
Waɗannan bayan Allah a nan suke rayuwa tun da Allah ya su ba su san me ya sabo ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bada labari sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, to su ya suke yi da shedan? Manzon Allah sai ya murmushi ya ce ai su ba su ma san Allah ya yi shedan ba, shi ma shedan bai taba sani da su ba. Da haka Allah ya ce ma ya alamu junuda rabbik.
وما يعلم جنود ربك إلا هو.
Barakallahu fi. Babu wanda ya san rundunonin da Ubangiji yake da shi illahu, sai shi Allah shi kadai. Allah shi kadai sani. Don haka wannan ƙasa da muke cikinta, wanda Allah yake bayani akan harshen Annabi Musa alaihi salam.
No.
Annabi Musa yana ta gaya ma Fir'auna da yana tambayansa, shi ubangijin naka waye shi ko me yayi? Sai ta to ai ga aikin da Ubangiji na yake, allazi ja'ala lakumul arda mahada, shi ya sanya ƙasa shimfiɗa, wa salaka lakum fiha subula, kuma ya sanya muku mashiga cikin ta, subula ai urukan hanyoyi daban-daban daban-daban daban-daban. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa daga sama. Allah ya saukar da ruwa daga sama. Tatamiman lima wasafahu bihi Musa. Kaga wannan ƙarin cikan wato dalili ne daga abin da Musa yake faɗa. Wa khidabuhu li ahli Makka. Fa akhrajna bihi azwajan, sai muka fitar da nau'uka asnafan minan nabat, dangogi na tsiron ƙasa, min nabatin shatta, daga dangogi mabambanta. An gani, yana nufin da ya ce fa akhrajna bihi azwajan zai iya zama sifa ne.
Na'am.
Azwajan ai ana nufin mukhtalifan alwan wa ta'um wa gairihima, mabambantan launi da ɗanɗano da kuma abin da yake kama da haka. Kulu war'au an amukum, ku ci kuma ku yi kiwo na dabbobin ku, fiha, a cikin wannan ƙasan. Jam'u na'amin, jam'i ne na ni'imomin da Allah ya muku. Ku yi kiwo na daga dabbobi na ni'ima, kamar me? Wahiyar ibil, kamar raƙumi, wal baqar, da saniya, wal ganam, da awaki da tumaki.
No.
Kalman ganam wato suna ne wanda ake ce da shi taghaliban a larabci. Suna ne wanda yake kumshe wato akuya da tinkiya, sai a ce ganam. Kaga ya zama taghaliban kenan. Kaman ka ce qamaraini, in an ce qamaraini ana nufin ash-shamsu wal qamar, ko?
Na'am.
In ka ce zuhuraini ya ɗauki azhar da la'asar. In an ce magharibaini ya ɗauki me? Magariba da isha'i. Sai a ce abawaini, kaga suna ne me? Taghaliban, suna ne wanda yake iya rinjaya. A ce abawaini ana nufin uwa da uba. To haka sai ce wal ganam, da ganam. Yuqalu ra'atul an'am, an watan waɗannan dabbobi ana kiwon su ne duka a bayan ƙasa. Kaga ba Fir'auna ya halicci dabba ba. Kuma Ubangiji yake nuna mana kasaita da isa, duk ci gaban da duniya ta yi to ba a isa a halicci sauro ba. Wani abu da zai baka mamaki, da ran sauro da ranka duk girman su ɗaya, da ran giwa da ran kiyashi duk ɗaya yake. Haka Ubangiji subhanahu wataala yake daidaita shi. Kuma mala'ikan da ke ɗaukar ran sauro shi ke ɗaukar ran giwa, shi ke ɗaukar ranka, shi ɗaya ne. Wallazi yaqbilu al-arwa, shine yake karɓar rayuka fi zamanin shatta, a zamuna mabambanta, fi aqalimin shatta, a garuruwa mabambanta, kiyasan ala malakil maut. Wannan wani iko ne na Ubangiji, wannan kadai ya isa ka gano waye Allah. Mala'ikan da ke karɓar rai shi ɗaya ne duk duniya. Mala'ikun da ke tambayan kabari su biyu ne wanda aka wakilta su. Da za a yi mutuwa 100 a Gusau lokaci guda, a kai su makabarta mabambanta, duk lokacin da kai za ka isko su ɗin ne a can, su ne a nan ma, su ne a ko'ina ma su ne. Kaga wannan aikin na Ubangiji ne shi kaɗai. Ana nuna maka ba irin aikin ɗan adam ba ne. Shi in ya tashi yin aiki to ka bashi da aikinsa. Na'am. Inna fi zalika la'ayatin, Allah ya ce cikin wannan to akwai aya, ay la ibra, akwai lura, li ulin nuha, ga ma'abuta wato hankali, ay li ashabil uqul, ga masu kaifin hankali. Wanda yake da hankali in ya tsaya ya tuna wannan zai gano lalle wannan al'amari akwai ban mamaki. Suna inkarin tashin kiyama, ai za kunna turaban.
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون.
Barakallahu fi. Suna gaya ma annabawa cewa yanzu kuna nufin in mun mutu mun rududduge gaba ɗaya ƙasusuwanmu, za a sake tayar da mu da mu da iyayenmu gaba ɗaya? To me ganin kama alkiyama ba za ta yiwu ba. Sai Allah ya nuna mana ai duk ka tambayi manomi, Duk shekara sai an tayar da alkiyama a gonansa.
Ƙwarai.
Kadiba ka ga da rani ko da kaka ko da bazara, da a je gona a yi shuka, shukan nan ta fitar da yabanya, al'amura su kan kama. Idan rani ya yi gaba ɗaya za a je a girbe shi.
Allahu akbar.
Kai ne ka tona rami, ka zuba gawa cikin ramin, ka sa kafa ka take, kuma Allah ya sake tsirar da shi. Yanzu kai da kai haka baka lura cewa wanda ya mutu Allah zai iya tada shi?
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ai wannan ya isa kawai ka gano cewa lallai tabbas tashin alkiyama lokaci kawai ake jira.
Allahu akbar.
Da duniya an mutu gaba ɗai, bayan shekara 40 Allah zai sa a yi ruwa. Ruwan nan shine sama za ta yi ruwa, amma ruwan na mani ne. Idan aka yi ruwan mani, kamar kai ne ka shuka tsaba a gona, aka yi ruwan sama, bayan kwana 3 za ka isko shukan ta fara kumbura, alama kenan shuka za ta tsiro. To in an yi wannan ruwan na mani kawai shi kenan suka isko kaburbura sun kukumbura, alaman kenan waɗanda suke cikin kaburburan za su fito yanzu, za su fito. To akan wannan da lokaci yayi kawai sai Ubangiji subhanahu wataala ya umarci mala'ika a busa ƙaho, sai kaga al'ummomi suna ta kan fita zuwa kuma wata nahiyan ta daban. Allah ya samu gama lafiya.
Amin.
Allah ya samu gama lafiya. Na'am, sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba ya ce min ha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى. قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Barakallahu fik. Anan Annabi Musa bai gushe ba yana ƙara gaya ma Fir'auna wasu abubuwa da Ubangiji ya na ni'imomi. Wannan fa ana gaya masa ne la'allahu yatadhakkaru Aw yakhsha.
Aw yakhsha.
Yanzu ana ta bashi hujjojin samuwar Ubangiji. Sai Allah yake sake gaya masa, Annabi Musa yake gaya wa Fir'auna cewa min ha khalaqnakum, wannan ƙasan da kake raye a bayanta, an gane?
Na'am.
Allazi ja'ala lakum al-arda mahada wa salaka fiha subula wa salaka lakum fiha subula.
Na'am.
Allah ya sanya ta ta zamo wato hanyoyi a ciki. To da wannan ƙasan da aka sake dawowa adafi na bayani.
Na'am.
Min ha khalaqnakum, da fa ƙasan muka halicce ku, ai bi khalqi abikum adama minha, ubanku Adam da ƙasa Allah ya yi shi. Wa fiha nu'idukum, kuma cikinta za mu sake komar da ku makaburi na ba'adal maut, za a sa ku a kabari bayan kun mutu. Wa minha nukhrijukum, kuma cikin ƙasan za mu sake fitar da ku indal ba'asi, lokacin tashin alkiyama, taratan ukhra, wani zamani mai tsawo, kama akhrajnakum inda ibtida'i khalqikum, kamar yadda aka samar da ku lokacin da aka samar da halittunku. To kaga wannan ayan sai Allah ce minha khalaqnakum, da ƙasa muka halicce ku.
Na'am.
To ta ina ne za mu gane ƙasa ta shiga cikin halittar ɗan adam? Tunda Allah da cewa yayi inna khalaqanal insana min nutfatin.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Barakallahu fik. Anan Ubangiji yana so ya nuna mana yadda ya halicci ɗan adam. Ya ce mu muka halicci ɗan adam, khalaqanal insana min nutfatin namshat, da mani, amma mun kwaɓa mani mun haɗa shi wuri ɗaya. Ana nufin mani namiji da maniyin mace. Sai Allah ya tattara mani sai aka haɗa shi wuri ɗaya. To yadda malamai suka yi bayanin wannan halittan shine lokacin da namiji yake saduwa da mace, ba a lokacin mani yake shiga mahaifan mace kai tsaye ba, domin shi arrahim mahaifa jildun munkashifun tanfahu bijima, wani fata ne mai lahe-lahe da an yi jima'i inda mani zai wuce kai tsaye zai iya narka wannan ya lalata shi. To ina mani yaka zuwa? Mani yakan fada ne kan hannun mala'ika. Idan ya sauka kan hannun mala'ika, ana lura a gani idza sabaqa ma'ur rajul, idan maniyin namiji ya riga sauka, fasaral waladu zakaran bi idhnillah, sai dan ya zamo namiji da izinin Allah. Wa idza sabaqa ma'ul unsa, idan maniyin mace ya riga sauka, fasaral waladu unsa bi idhnillah, sai dan ya zamo mace da izinin Allah. Idan maniyin ya sauka lokaci ɗaya, yawan su ya zamo daidai, To fasarar waladu hunsa mushkilun bi idhnillah, sai dan ya zama hunsa mushkilun. Kasa akwai hunsa mushkilun, akwai hunsa muzakkar, akwai hunsa mu'annas.
Na'am.
To wannan duk yana faruwa ne lokacin da aka fara halitta. To idan mani ne sauka a hannun mala'ika, sai mala'ika ya daga haka ya ce, Ubangiji, wannan mani na halitta ne ko ba na halitta ba ne? Idan wannan mani na halitta ne, idan ba na halitta ba ne, sai mala'ika ya zubar da shi ya je teku ya wanke hannunsa. Idan na halitta ne, to mala'ika zai ci gaba da tambaya. Tambayan da zai yi shine, Allah, wannan yaro mai arziki ne ko ba mai arziki ba ne? Malami ne ko jahili ne? Wane ne wane? Duk za a gama tambayoyi gaba ɗai. A ƙarshen tambayan da mala'ika zai yi cewa zai, Ubangiji, a ina zai mutu, a ina za a mai kabari? Sai Allah ce zai mutu a wuri kaza, za a mai kabari a wuri kaza. Sai mala'ika ya je ƙasan kabarin sai ya ɗebo, sai ya haɗa da maniyin, sai ya kwaɓa, sai aka yi cikin mahaifa, sai a aje shi. Faɗin Allah min ha khalaqnakum, to kaji inda ƙasa ta shigo cikin halittar mutum. Don haka idza qudirat maniyatuhu bi ardin, to fa laysa yamut min al ardin siwaha. In Allah ya ce ga inda wani zai mutu, to bai isa ya canza wuri ba.
Na'am.
Ga kuma inda za a mai kabari, ba mu iya canza wannan wurin. Duk yadda shawarwari za su kakkasu, ai turan gini turan zane an gama. Ƙasan da za a maka kabari shi aka ɗebo aka haɗa a mani. Da haka da lokaci ya kawai sai a mai da kai wurin aje a yi kabari. Don haka wannan azalci ta riga ta riga. An ce ga ƙasan da wani zai mutu, amma kuma watakila talaka ne. Kana yanzu kana asibiti kawai sai Allah ya kawo wani mai arziki ya zo ya diba ya ganka. Ya kamata a kai shi India, ya kamata a kai shi Saudiya, ya kamata a kai shi kaza. Ana jira da shi can, shikenan sai ya mutu. Dama can Allah ya rubuta mutuwan tashi.
Na'am.
An fahimta? In mun kalli kissan abin da ya faru gidan Annabi Suleiman alaihi salam. Annabi Suleiman yana zaune sai ga mala'ikan mutuwa ya zo ya gaishe shi. Ɗaya daga cikin ɗaliban Annabi Suleiman sai hankalinsa ya tashi. Bayan mala'ika ya wuce ya ce, ya annabin Allah, tun da kake yin baƙi ban taɓa ganin baƙon da ban ji daɗin zuwansa wurinka ba irin shi.
Subhanallah.
Sai ce, Allah sarki, to ai tun da baƙon ya wuce yanzu shi ne. Ya ce hankali na ya tashi ƙwarai. Ya ce, ya annabin Allah, ina roƙon alfarma da arziki ɗaya da za ka yi mu. Ya ce menene? Ya ce ka umarci iska ya ɗauke ni ya kai ni can yammacin duniya bakin teku a ajiye ni, watakila wajen ganin ruwa damuwan da na shiga sai Allah ya yi mushi. Annabi Suleiman ya ce ba matsala. Aka umarci iska ya ɗauki wannan ɗalibi, yana ajiye shi kawai sai mala'ika mutuwa ya sauka ya ɗauki ransa. Ajiye wanda iska ya kawai sai mala'ika ya dire ya ɗauki ransa. Sai kuma ya ce wa Annabi Suleimanu, bawan Allah da na isko gaban ka yanzu, to lokacin mutuwansa ya yi. Amma da bai tafi can ba da ba za a ɗauki ran ba, sai ya tafi can. Shine ma'anar idza qudirat maniyatuhu bi ardin falaysa yamut min al ardin siwaha. Yana jira sai Annabi Suleiman ya ce mala'ika, sai mala'ika ya ce Annabi Suleiman, na yi mamaki da na je can kuma na isko shi kuma na bar shi nan gaban ka, me ya faru ne? Sai ce kaji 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 ga yadda ya faru. Kaga wannan hukunci ne na Ubangiji. Wata rana mala'ikan mutuwa suna magana da mala'ika Jibrilu. Ka san kowane mala'ika da aikin da yake. Mala'ika Jibrilu yake tambayansa, wai a wannan aiki da kake na ɗaukar rai, akwai wanda ka je ɗaukar ransa ka tausaya mai? Ka taɓa? Ya ce ina taɓa tausaya ma wata mace ita ɗai. Ya ce mace ce tana tafiya a tsakiyar daji, ga duhun dare, ga jariri sabon haihuwa, ga hadari ya taso, kuma Allah ya ce in ɗauki ranta in bar na jariri. Ya ce na tausaya mata. Ce nan take ko na ɗauki ranta na wuce, tunda shi umarni ne aka bashi kuma ya cika. Sai ce to ka taɓa zuwa ɗaukar rai ka fisge ran nan baka tausaya ma wannan mamacin ba? Sai ce to wani basarake ne guda da aka yi, ya zalunci al'ummar annabi, ya take haƙƙin al'umma, ya cutar da su, ya walakanta su. Ya ce to ran da na zo ɗaukar ran wannan basarakin, ya ce ni ma ban raga mai ba, na taka shi yadda ya kamata na wuce. Sai mala'ika Jibril ya ce to bari in gaya maka abin da baka sani ba. Ya ce kaga wannan basarakin? Ya ce shine fa jaririn nan da ka baro bayan uwarsa a cikin daji, shine ya girma ya zama fitina da bala'i ga al'umman gari. Ai an gane bayani?
Na'am.
To kaga ayyuka ne zaka yi ta kan gani kala kala, mataki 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 mataki. Ita mutuwa takan zo mutum gwargwadon matsayinsa. Wata ran mala'ika Jibrilu ya ba manzon Allah sallallahu alaihi labari, ya ce ya roki Allah ya yi tsawon rai shekaransa 500 a duniya, kuma.
Kuma bai da aiki sai bautan Allah. To sai ya roki Allah, shi abin da bai so dai kada a sashi a kabari. Ya ce Allah kamun wannan arzikin, in na mutu a anshi rayuwata cikin sujada, kuma ban son a sani a kabari. Kuma Allah ya amsa masa. Mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullah, a yanzu in na shigo duniya duk na zo sai na gan shi yana nan cikin tsibirin teku yayi sujada kuma an ɗauki ran, ba za a tada shi ba sai an busa ƙaho. Ya ce to kaga wannan mutum ya Rasulullah, ranar alkiyama ga abin da zai faru tsakanin shi da Ubangiji. Ya ce me zai faru? Ya ce abin da zai faru shine shekararsa 500 yana bauta ma Allah, bai taba tashi daga inda yake ba. Kuma Allah ya mai alfarma, ya fitar mai da 'ya'yan icce duk kalan abinci. Don haka kullum azumi yake yi da rana, da daddare kuma ƙiyamun laili yake. Kuma in ya zo shan ruwa da buɗe baki, ga itatuwa na Allah ya fitar masa, kawai sai dai tsinke iccen nan ya ci, ya ci gaba da bauta ma Allah. Ya ce to wannan mutum ranar alkiyama abin da zai faru shine bayan an tashi sai Ubangiji ya ce to wane ka yi aikin shekara 500 kana bautan Allah, don haka aikinka na shekara 500 ba shi zai sa ka aljanna ba, na ce a sa ka aljanna da rahamata. Sai ce Ubangiji a dai sa ni da aikin da ne aikin da kai ya ce. Sai Ubangiji ya ce to yanzu a dawo da shi filin mahashar.
Subhanallah.
Aka dawo da shi ala ru'usil khala'i, kowa yana gani. Allah ya ce to aikin da kai na shekara 500, ina son halittan da na yi maka sai ka biya ni ita. Ni na halicce ka, na baka ji da gani da kai da kunne da ƙashi da jijiya da taharruk gaba ɗaya da kake. Sa'annan Allah ya ce ƙasan da ka taka ba taka bace, ba ta uwarka bace ko ta ubanka, halitta ta ce. Allah ya ce sai ka biya ni. Abincin da ka ci tun farkon halittan ka har mutuwa, Allah ya ce sai ka biya ni. Iskan da ka shaka sai ka biya ni. Allah ya ta mai lissafi. Sai aka ce to yanzu a ɗauko sikeli a ɗora aiki.
Subhanallah.
Sai aka ɗauko sikeli aka aza aikin shekara 500. Sai Allah ya ce a ɗauko ido ɗaya a ɗora. Sai aka ɗauko ido ɗaya sai aka ɗora akan sikeli, sai aka isko aikin shekara 500 bai iya biyan ido ɗaya ba da Allah ya masa, balle a dawo idon ta biyu da sauran jikinsa. Sai Ubangiji ya ce ku yi wuta da shi. Ya ce Allah na tuba, a kai ni aljanna da rahamaka. Allah ya ce ka aminta? Ya ce na aminta. Ya ce to ku shigar da shi aljanna. To Allah ya samu gama lafiya, Allah ya samu gama lafiya, amin. To shine Ubangiji ya ce wa Annabi Musa ya yi ma Fir'auna bayani cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu da ƙasa, min ha khalaqnakum, da ƙasa muka halicce ku. To a nan mufassir Imamu Jalalaini rahimahullah, kasa shi wannan tafsirin malamai biyu suka haɗu suka yi shi. An gane, ba maja ba ne, amma dai malamai biyu suka yi shi. An gane, shi Imamu Jalaluddin al-Muhalli rahimahullah wani malami ne a Misira da aka yi, yana cikin rubutu ya fa shi ya tafsirin daga ƙala zuwa nasi, yana kammalawa zai dawo ya koma bakara, sai Allah ya karɓe shi. Shi Allah ba ruwa ne da duk aikin da kake, in lokaci ya mutuwa zaka. Da ya rasu sai aka ce to yanzu ina za mu samu malamin da zai iya zuwa ya fassara daga Fatiha zuwa ƙala allama kullak, ya zamo ya yi daidai da tafsirin Jalaluddin al-Muhalli, in an gani ba za a iya bambantawa ba. Sai ɗaya daga cikin ɗalibansa shine Imamu Suyuti ya ce ni da izinin Allah zan kwatanta. Kawai sai ya ɗau alƙalami ya ɗora, ya ko ɗauko daga Fatiha zuwa ƙala, yana haɗa tafsirin nan da aka duba aka yi muƙaran, sai aka ga ya koma daidai wa daida, baka iya gano cewa mutum biyu suka rubuta shi. To sai aka sama tafsirin suna Jalalaini, ma'ana manya guda biyu, ana nufin Jalaluddin Suyuti da Jalaluddin Muhalli. Shi Imamu Suyuti shine ya cika wannan, amma yana da tafsirinsa wanda shi ya rubuta shi, suna ne Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'sur, wanda ya fassara Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Suyuti rahimahullah yana cikin malaman da tunda Allah ya halicci duniya har yau maganan da ake, ba a samu wani ɗan adam da ya yi rubutu a cikin ilimi kamar Imamu Suyuti ba. Saboda a yanzu bincike ya nuna Imamu Suyuti ya rubuta littafi sama da guda 700 a rayuwarsa. Amma kuma abin mamaki, rayuwar tasa gaba ɗaya bai wuce shekara 50 bai bar duniya. Rubutun da ya yi gaba ɗaya a shekara 42 ya kammala rubutu. Yana shekara 42 ce to na ƙare da wannan layi, yanzu kuma za mu dawo mu yi ta istighfari mu haɗu da Allah cikin nasara. Kawai shi kenan sai ya koma daga ibada sai bautan Allah kawai kama yi.
A haka rayuwar nan ta ƙare, kuma a haka ta tafi. Allah ya ba mu albarkansu.
Amin.
To duka waɗannan bayan Allah da ka isko sun yi wa addinin Allah hidima. Idan a yau ka iya leƙo wani abu da sunan kuskuren waɗannan bayan Allah, to ba fitowa za ka yi ka tallata ba, don ko ka tallata kaskanta za ka yi, ba ɗaukaka za ka yi. Su bayan Allah na kirki, idan suka kalli wani abu ya zo ga magabata abin a sigan kuskure, to ba zuwa za su yi su yi terere su ce ai mun gano wani ɓatacce ne, mun gano wani, a'a. Sai Allah ya ce wallazina ja'u min ba'di.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wataala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, mutanen da suka zo bayan wucewar magabata, ya ƙuluna, zaka ji aikin da suke kenan istimrar da aka kawo akan sigan fi'ili mudari, ya ƙuluna rabbana ghafir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman, Allah yan uwanmu da suka rigaye mu da imani su ma ka gafarta musu, wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Allah kar ka sa mana wani kulli ga magabatanmu cikin muminai mu ji muna da wani hasada a kansu, ba aikinka ba ne. Idan aka ce wani ya rasu, to buɗe baki ka saki baki a kansa cewa za ka tona mai asiri ko za ka faɗi wasu miyagun abubuwa da yake yi, wallahi lokaci ya ƙure maka. La bil azabi lil musii yuqda'u wal kufru wat takhlidu anhu yumna'u. Baka iya cewa zan shiga tsakanin wani da Ubangiji, wallahi baka isa ba, domin baka sani ba a ɓoye ya taɓa yin wani aiki na alkhairi kuma Allah ya karɓi aikin. An gane?
Ƙwarai.
Don haka in dai mutum ya cika musulmi, to iyakanka da shi fatan alkhairi.
Ƙwarai.
An gane?
Na'am.
Amma yanke mai cewa yana wuta, wannan ba aikinka ba ne, ko yana aljanna, shi ma wannan ba aikinka ba ne. Amma ana iya yin kyakkyawan zato ga bayin Allah, wannan ba laifi ba ne, ana iya yin haka. An fahimta?
Na'am.
Don haka wajibinmu ne mu kalli wannan dukkan magabatanmu. Yanzu ku diba ko ƙoƙarin da suka yi. Addinin musulunci a zamanin Annabi Muhammadu bai kawo ƙasanmu ba gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suwa suka kawo addini nan ƙasan? Waɗanda suka zo bayansa, wallazina ja'u min ba'di.
Na'am.
Waɗannan da suka zo bayansa su suka ƙarasa aikin, suka kai addini inda ya kamata a kai. Ƙassara barran wa baharan baina haiwanin wajani. Sun hau jiragen ruwa, sun tafi a tudu, sun yi kaza, sun yi kaza. Ka diba ga tarihin malaman hadisi, in ka ɗauko Arrihila na Khadibul Bagadadi, da ka ji malaman hadisi suna cewa bultu dama marrataini fi talabil hadisi, na yi fitsarin jini so kaza wajen neman ilimin hadisi. Akan hanya sai a ce ga kabarin wani, a wajen neman ilimi wahalan yunwa da bala'i Allah ya karɓi rayuwansa a nan, kuma an tona kabarinsa an sa. Wanda ba dan su ba da a yau baka ma san me addinin ba gaba ɗaya. Ma kutiba qarra, ma hufiza Farra.
Qarra. Farra.
Da a ce kawai hadda cewa suka yi shiru, sai suka rubuta suka bar mana baya, su ma in zo su karanta. To mu da muka zo ba mu karanta ba, sai a ɗauko maka wani labari abin mamaki kaman gata gata nan nan take manyan bayan Allah sai a soke maka aikinsu cikin minti ɗaya. Mutum ya zo ya hau social media, sai maka zan gaya maka laihukan sahabban Annabi ne da suka yi da matsalolin da suke da shi tsakaninsu. To tambaya ta farko, kai wa ya gaya maka?
Ƙwarai.
An fahimci wannan?
Na'am.
Sahabbai sun yi wa Annabi kaza, Annabi ya ce kaza, su kuma sun ce kaza. To tambaya ta farko, shin da Annabi da kai da Annabi wa ya fi sanin sahabban?
Ƙwarai.
Kuma wannan magana da kake gaya mana akan sahabbai, shin Alkur'ani ne ya faɗa? A ba Alkur'ani ba ne. Wa ya faɗa? A wani mutum ne wanda tsakaninsa da sahabban akwai shekara 1000. A'a, kawai ya bushi iska ne ya zo ya faɗi abin da ya ga dama. Don haka tun da wannan matsalolin da kake tallabowa ba cikin Ƙur'ani ya zo ba, ba za mu saurare ka ba. Don Ƙur'ani shi kaɗai ne Allah ya ɗauki alkawarin isima ga Alƙur'ani. Sahihul Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasai, Ibn Majah da Musnad da Asani, Allah bai ɗauki alkawarin zai tsare ko guda ba daga cikinsu. Amma Alƙur'ani Allah ya gaya mana la yatihil batil
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Barakallahu fi. Allah yake gaya mana wannan littafi na Alqur'ani la yatihi al-batil, barna ba ta zuwa cikinsa, min bayni yadayhi wala min khalfi, ta gabansa ko ta bayansa. Saboda me? Ce tanzilun min hakimin hamid, saukarwa ne aka yi daga sarki mai hikima ko mai tsare aikin da yi. Alqur'ani baka iya kawo masa. To yanzu sai ka ɗauko wani hadisi na Annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kan muƙarana hadisi kaga ya sa a ma'ayoyin Alqur'ani gaba ɗaya, to ajiye wannan hadisi, ba hadisin Annabi ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Shi Annabi da kansa ya faɗa, ya ce sayati alaikum zaman, wani zamani zai zo muku da dajjaluna kazzabuna ya tunakum bi bid'in min alhadisi la ta'rifunahu antum wala aba'ukum wala ajdadukum al-awwal.
Allah.
Yace dujjalai yan iska fitsararru da su zo muku da maganganu a kaina da ku da uwayenku da kakanninku ba su san wannan magana, sai a zo a dasa muku cikin ku. Abin mamaki kenan. Yanzu ƙasanmu nan ana bauta ma Allah da littattafan fiqh sama da shekara 1000. Kaga risala yau shekarar ta 157. Risala fa ta Ibnu Abi Zaid al-Qairawani.
Na'am.
Amma a yau sai aka maka wani dan littafi gaban aljihu ake sashi, ce maka da yake wannan dokta wani ne ya gano kurakuran mai risala. Kana da hankali ko baka da gashin wancan kana iya yin kitsonta?
A'a.
Baka da tsayin wani kana iya ganin makwarkwadan kai ne? Billahi alazim, ka dawo cikin hankalinka, hauka ce wannan. An gane?
Na'am.
Kullu faqihin muhaddisin ma kullu muhaddisin faqihin. Wai kwatankwacin abin kamar likita ne consultant matsayin sa kenan. An gane wannan? To ya rubuta risala yana da shekara 17 a duniya. Wani abin mamaki, a yau in na rubuta littafi sai an kai shekara 10 ana gano kurakurai, sai in ce zan sake bugu na biyu, dan ya bugu na uku, dan ya bugu na huɗu. Ana samu ko ba a samu? Kaga wanda yake nuna raunin mu a ilimi da kuma tsoron Allah. Amma wannan bawan Allah yadda ya rubuta risala shekara 17 har ya ƙare rayuwarsa a duniya bai taɓa yin review ga wannan littafin. Sai jama'a, ai yanzu na gano wannan littafin akwai kurakurai wuri kaza da wuri kaza, zan sake gyara. Wallahi bai taɓa ba. Kai, wani abu na ban mamaki, da ya gama rubuta littafin sai ya ce mashi Abu Maharazu Tunas, kai ka roƙe ni in rubuta littafin, amma don Allah ka kama bakinka. Na gama rubuta littafi, barin je bakin ruwa. Sai ya je bakin gulbi, sai ya wurga littafin. Ya ce in Allah ka yarda da wannan littafin, to ka fitar da shi wani gari a ci gaba da bugo shi har ya dawo mana nan. Allah in baka yarda da littafin ba, Allah ka batar da shi kar ma a san na yi. An gane wannan?
Na'am.
Yanzu da Allah daidai yake da kai da aka zo aka yi lancin ɗin buga littafin ka, aka haɗa maka miliyoyin kuɗi. Eh?
Na'am.
Shi ba jira yake a yi lancin ba a bashi kuɗi. A'a, abin da yake buƙata Allah ta'ala ya yarda da shi. In Allah ya yarda da aikinka, wallahi ka gama cin riba. Ai ya kamata a yi lancin, a haɗa maka kuɗi, a yi kaza, a yi kaza. A'a, in dai don Allah ka yi, ƙyale wannan abin, Allah ya haɗa maka can ya fi sauƙi. An gane wannan?
Na'am.
Ma kana lillahi dama wa tafa. In abu ya zama na Allah ne, to za ka ga abin da zai baka mamaki da waɗannan littattafan, shekarun da suka share da yadda suka yi ta haɗuwa da ƙalubalanta na zamani, amma har yau sun ratsa wannan hazon kuma suna nan daren daƙam, ba gudu ba ja da baya. Kaga wannan yake nuna maka an samu yardan Allah cikin aikin. Haka ne?
Na'am.
Don haka mu nemi yardan Allah ga duk abin da za mu yi. Ran da ba mu nemi yardan Allah cikin ayyukanmu ba, to abu na farko, ko da ka samu shahara, ta zama shaharar naka shahara ne kamar irin na rana kawai, mashamsu shay'un wal khusufu yazuruha. Da maraice yayi shikenan kuma an manta ma da kai. Amma in dai kai ikhlasi saboda Allah, sai kaga Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da ayyukanka, waɗanda za su zo a bayanka sai kaga suna ta koyi da kai, kuma an samu wannan alkhairi a duniya da alkiyama. An fahimci wannan?
Na'am.
Sa'annan mu ci gaba da yi wa magabatan mu addu'a, mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya musu gafara.
Amin.
Inda suka yi daidai Allah ya amsa musu, mu kuma Allah ya ba mu ikon bin bayansu. A ce yau a rayuwanka magabacinka shine Malam Baharama, shine Imamu Halilu, shine Ibn Abi Zaid al-Qairawani, shine Ibn Rushdi. Kai har a dawo kan su Shehu Usmanu Dan Fodio da suka zo, har kirari ake masa: imamun tafarrada fi kulli fannin fasara ka shamsu duha fil iyani, fa fil fiqhi fardun kaza fil hadisi wa fil nahwi wa sarfu aw fil ma'ani, arahu halilan wa dauran halila wa dauran arahu badi az-zamani.
Allah akbar.
Suka kai wannan matsayin, sai aka ce waɗannan su ne magabatanka. Don Allah, ka ji daɗi ko baka ji ba? Ka ji daɗi. An gane wannan? Da haka waɗannan magabatan namu, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Allah kai mana muwafaka. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Amin, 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 amin. Ya Allah ya Rahman.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah ya Rahman.
Allah ya ji kan magabata da malamai da iyaye baki ɗaya.
Amin, amin. Amin ya Allah.
Malam, Allah ya raya zuri'arka.
Amin, amin malam.
Ubangiji Allah ba mu ikon amfani da abin da malam ya faɗa.
Amin, amin, amin.
Kamar kullum akwai saƙonni.
Na'am.
Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦300, yana neman Allah ya buɗa mashi kasuwancin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, shi ma Allah ya buɗa mashi kasuwancin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, Allah ya ji kan mahaifin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, Allah ya ji kan mahaifin shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, Allah ya ji kan iyayen shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, Allah ya ji kan iyayen shi. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦100, yana neman addu'a. Wani bawan Allah ya aiko da sadakar ₦200, yana neman addu'a. Allah ya ji kan iyaye ne da kakanni ne. Wani bawan Allah ma ya aiko da sadaka 500, yana neman addu'a. Wato wani bawan Allah mai shayi. Wasu bayan Allah sun aiko da sadakar ₦200, suna neman addu'a.
Na'am, na'am. To masha Allah.
Sannan akwai wani bawan Allah da ya aiko da ₦1,000. Sannan a cikin ₦1,000 ya rubuta: "Malam, ina neman addu'a, Allah ya ji kan mahaifina, ya ƙara mahaifiyata lafiya, ya sa ma kasuwanci na albarka, ya sa ma 'ya'yana albarka, ya shirya mansu da al'ummar musulmi, ya ba mu ikon ziyartar ɗakin sa mai alfarma."
Amin ya rabbal alamin. To alhamdulillah. A waɗannan bayan Allah da suka aiko da waɗannan sadakoki, muna musu addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu waɗannan buƙatu nasu. Kuma wannan buƙatu ba wai nan kawai ba, muna son cikin ƙiyamun laili a zinki sa waɗannan bayan Allah cikin addu'a, domin kyautata ma mutum zato shi ke sa a nemi addu'an shi. To tunda sun kyautata mana zaton za mu yi, to mu ko mu daure wannan amana da suka ɗora mana mu saukar da ita. An ce hannu ɗaya bai ɗaukan jinka. Inda ni kaɗai nake zaune a nan wurin na ƙare karatun nan, amfaninsa ba zai yi tasiri ba kamar a ce muna tare da yawa. To duk abin da aka aiko a nan, an aiko mana ne gaba ɗayan mu. Don haka mu dage mu sa su cikin addu'a. Wannan ɗan kasuwa da sauran masu neman shiriyan ɗiya, masu neman jari, masu neman buɗi, masu neman lafiya, masu neman shiriya, muna roƙo Allah gaba ɗaya ya saukar musu da ijaba. Allah ya biya da waɗannan buƙatu. Albarkan wannan wata na Ramadana, albarkan wannan littafi da muka karanta na Alƙur'ani, dukkan damuwoyin mu Allah ya yi mana su baki ɗaya, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai tambayoyi.
Na'am.
Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, don Allah ina son a min bayani wa ake ce ma ɗan li'ani."
Na'am. Yana son a mai bayani wa ake cewa ɗan li'ani. To, ɗan li'ani waton wani mutum ne wanda ake samunsa tsakanin mace da namiji. An gane? Mutum bakwai ba su cin gado a tsarin musulunci. An gane? Mutum bakwai ba su cin gado. Suna ake ta musu ish laka rizqun a adamul istihlal, wanda aka haife shi bai kuka ba zai ci gado ba. Sha shakku fi sabiqi minhuma, ko kwanto cikin wanda ya riga mutuwa tsakanin ɗa da uba, to babu gado. An gane? La waladul li'an, ɗan li'ani bai gado. Ka kufuru, kafirci ya hana gado. Ra riƙu, bauta ta hana gado. Wala yarisu raqiqu wala yurisu, fama mata anhu fa huwa li rabbih. Ubangijin da yake mallake da shi, shi zai gade shi. An fahimta? To shi ɗan li'ani, wa ake ce ma ɗan li'ani? Mutum ne watakila yana da mutum ne matafiyi ko mazaunin gida, kawai sai ga matansa da ciki, sai ce matansa, "Ni fa wannan cikin ina tuhuma ba nawa ba ne."
To yanzu ba za ka iya kore ɗa da molan kan bakinka ba, sai an tafi kotu. Za ka gaya ma alƙali, alƙali zai tambaye ka tuhuman da kake yi matanka, me yasa kake tuhuma? Ce ranka ya ɗaya, wannan ɗan ba nawa ba ne. Sai alƙali ya tambaye ka ce me yasa ya zama ba naka ba? Ya ce abin da yasa ni matafiyi ne, ko yau rabuwa na da in sadu da ita, kwanakin baya tana jinin haila, bayan ta gama jinin haila ban sake kusantanta ba, kawai sai na ji ta ce tana da ciki. To a ina aka samu ciki? Tunda shi jinin haila yana nuna ba komi cikin ciki. To kuma yanzu tunda ta gama jini ba mu sake kwanan aure da ita ba, amma kuma sai ga ciki. Kaga wannan magana dole alkali ya kalli magana nan da idon basira. To ke ya aka yi? Ta ce a lalle ɗana wane ne. Ta ce ɗana ka ne, kai kuma ka ce ba naka ba ne. To a nan rantsuwa za a bayar. Idan aka ba su rantsuwa, ya rantse da Allah ɗa ba nasa ba ne, ita kuma ta rantse da Allah ɗa naka ne. A ƙarshe shi wannan ɗan ya zama ɗan li'ani, ba zai gade ka ba kai uban, amma kuma ba wanda ya ce mai shege, saboda rantsuwan da uwa ta ta kuɓutar da shi daga wannan. Yanzu yana gidanka amma ba zai miƙe kafa kamar 'ya'yanka ba. Wannan shine ɗan li'ani. Allah ya sa mu gama lafiya. Na'am, masha Allah. Amin amin. Allah kai mana muwafaqa.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, wanda ya rasu ana bin shi azumin watan Ramadana, to mu yan uwa ne za mu iya rama mashi?
Na'am. Na'am, wanda ya rasu ana bi ne azumin watan Ramadan, shin mu yan uwa ne muna iya rama masa? Amsa shine ba za ku rama masa ba. Dalili, rama azumi, hadisin da ya zo kan rama azumi, wani ne ya yi bakance ko wata mata, in Allah ya ban kaza wani abu na arziki, to na yi ma Allah alkawari zan yi azumi kaza. Kawai sai Allah ya bata wannan arzikin. Da Allah ya bata wannan arzikin, sai ‘ya'yanta da suka gadi dukiyan sai suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga abin da mahaifiyarmu ta yi bakance ma Ubangiji, kuma Allah ya bata wannan abin, kuma yanzu ta mutu mun gadi wannan abin. Sai ce musu lalle sai kun yi wannan azumin, saboda alkawari ne ta yi ma Ubangiji. An fahimci wannan? To wannan a ɓangaren bakance kenan. Mu ma duk da wannan hadisi ma mu a Malikiya gaba ɗaya ba mu amfani da shi. An fahimta? Duk abin da ya shafi ibada wani bai yi ma wani. Mutum ya mutu ana bi ne azumi watan Ramadana, ba za a biya ba, za ka rama mai azumi ba. Azumi aiki ne da Allah ya dora maka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Lokacin da mutum ya gajiya bai iya yi, Allah ya karɓe shi. To babu wata shari'a da za a ce a zo a rama ma wani abu kaza, ba za a rama ba. An gane wannan? Da ko ana ramawa, to da a yanzu watakila kana iya sa a yi maka ma azumin kai ma. Sai saboda kaseta ya ce ina dan fama da mura, wani sai kai mun zan biya ka. Ai za a samu masu yi ko? Kun san sadarul Islam ai ana azumi, duk masu kuɗi ba su azumi, sai dai a sa talakawa ce to wani sai kai mun azumi zan biya ka, kawai shikenan sai kai. Kamar yadda ya halatta a je aikin hajji, kana da arziki amma kuma baka da lafiya, to ya halatta ka samu wani malami na ƙwarai ku yi jinga da shi. Wane yanzu ana biyan kujeran hajji miliyan 2, yawwa misali nake bayarwa, to ina son ka je ka yi mun aikin hajji, zan ba da miliyan 2, in ka dawo kai kuma zan baka miliyan 3 jingan ka na aikin hajji. Kana zuwa ka yi mai aikin hajji ka dawo, har ga shari'a wannan ya sauke faralinsa. Don haka wannan yanzu ya zama Alhaji kenan. Ka san Alhaji a jiya ba shine a yau ba. Shi wanda ya yi wannan abin shi bai sauke farali ne ba. Kai dai da ka ba da kuɗi kai an sauke maka naka farali. Jiya in an ce Alhaji wani, to sai kaga gaba ɗaya mutane sun juya sun kalle shi. Yanzu kaga iyayen mu duk matsayin na nasu da Alhaji muka isko ana tuntu Alhaji wani, kuma ba mai girgiza. To amma a yau hajjin sai ta zama ta kowa da kowa ne. Yau hajji ba ɓoye ɓoye, za ka isko mutane daban-daban, kowa ya kwasa ya tafi. To amma wancan lokacin hajjin da ake da gaske ne, mutum halakki ne zai tara ya tafi da shi. Amma a yau sai zama an rabu biyu. Duk da su malaman fiqh sun ba da dama ko da kuɗin haram ne in an biya maka hajji kana iya zuwa, illa laifin yana ga shi wanda ya biya maka, amma kai ka sauke faralin ka har a wurin Allah. Amma malaman sufaye waɗanda suke mazhaban Malikiya suka ce a'a, idza hajjta bi malin asaluhu sukhutun, to fa ma hajjta walakin hajjatul iru. In kai hajji da dukiyar haram, to da kai da hajjin raƙumi duk ɗaya ne, kun dai je kun gano gari kun dawo.
Amma dai ba ku yi aikin hajji ba. Ubangiji ka samu gama lafiya, Allah kuma ka yaye mana damuwa, Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka yi mana ludufi. Jama'a, ne ya kamata mu dakata. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah madaukin sarki ya yafi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah alazim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ya Rahman.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.